Bincike, bincike.
Hajiya Hafsat, ni mamakin ba mu daɗe da fitowa daga gidan ba kuma in ganki a kin biyo bayan mu.
Eh, haka ne, na tuna ne da maganar da Alhaji ya gaya min a safiyar ranar da aka kashe shi.
Wace irin magana kenan?
Eh to, ya dai gaya min cewa akwai matsala a ofis ɗinsu.
Matsala kuma ba ku tattauna wace irin matsala ko ya dai ce akwai matsala a ofis? Kin san abu ne da sai mun yi investigation tukuna.
Haka ne, bai kai ga gaya min abin da ke faruwa ba na ya fita kenan.
Yanzu dai in na fahimce kina so ki gaya min cewa safiyar ranar da ya gaya miki wannan maganar a ranar aka kashe shi.
A ranar aka kashe shi.
Sunana Inspector Abu Turab.
Okay.
Wanda yake bincike akan mutuwar Alhaji Bala. Ko zan iya ganin ma'aikatan kamfanin ku? Ma'aikatan nan?
Ok. Wannan ba matsala ba ne ba. Sai a kirawo masu.
Eto, amma kafin ka kira su, zan so a ce na samu wasu bayanai daga wajenka, kamar wani wanda ba sa jituwa da Alhaji Bala, ko suka ɗan taɓa yin cacar baki, ko kuma dai suka ɗan taɓa samun wani rikici.
To, gaskiya Inspector, abinda zan iya gaya ma shi ne, Malam Bala mutum ne mutumin kirki wanda zan iya ce ma gaba ɗaya wannan ma'aikata tamu babu wanda nake jin daɗin aiki da shi. Hasali ma Malam Bala na taƙaice ma gaskiya baya son rigima, baya son hayaniya, dukkanin abin da zai kawo tashin hankali baya buƙatar. Wannan shi yasa nake jin daɗin aiki da shi 100%. Sabida haka Malam Bala mutumin kirki ne, gentleman.
MD, to tun da haka ta kasance, zan iya samun ganin ma'aikatan naku?
Eh to, gaskiya ta nan ɓangaren an samu matsala. A sakamakon ma'aikatan namu wasu daga cikinsu sun ɗauki hutu.
Hutu kamar wadawa kenan?
Kamar akwai Tasiu.
Yanzu dai kuma ba nan ba, babu wanda zan iya samun yana nan, tun da dai ai wasu ne suka ɗau hutu, ba duka ba. Zai yi yiwuwa wasu suna nan.
Eh, wannan an yi sa'a, wato Aminu ya ina tunanin jiya ya dawo hutu shi ma. Bari na sa a kirawo mashi.
Eh, ina buƙatar ganin.
Ok.
Ka aikata aikin gaskiya, gaskiya. Duk inda ka je za ka zama mai juriya, juriya. Samkar ka zamto mai kwaɗayi.
Hello? Security.
Duniya.
Allah turo min Malam Aminu.
Hawaye a idanu.
Eh, yanzu yanzu da Allah. Shaf shaf. Okay.
Assalamu alaikum. Ranka ya daɗe, gani.
Amin alaikum salam. Yawwa. Samu guri ka zauna.
Okay, ta.
Dama ga wanda yake son ganin ka nan, za ku tattauna da shi.
Wannan shine Aminu?
Eh, shine Malam Aminu.
Sunana Inspector Abu Turab. Ni nake bincike akan mutuwar Alhaji Bala. Idan ba za ka damu Malam Aminu, za mu je da kai ofis domin ka amsa mana wasu tambayoyi.
Ofis, yallaɓai?
A kai ka damu, ba wai wani jima za ka yi ba, bai fi at least just 5 minutes ka dawo ba, kawai 'yan tambayoyi za ka amsa mana saboda mu dan samu wasu 'yan bayanai a wajenka.
Aikata aikin gaskiya.
Idan ba matsala, za mu tafi da Aminu.
Ok, wannan ba
Za ka zama mai juriya, samkar ka zamto mai
To Malam Aminu, ba matsala, sai ku je. Ko me ake ciki sai kai mun waya.
Za ka zubo da hawaye a idaniya.
Ok, na gode, Inspector.
Eh, nike da godiya, nike da godiya. Eh, mu je tare, za mu je. Akwai abin nan a waje.
Ah, ah, ah! Da Allah, officer. Ah, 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 ah,
Kai, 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 yi mana shi. Za ka gaya mana gaskiya ne ko ba za ka gaya mana gaskiya ba?
Za ka faɗa.
Wallahi zan faɗa.
Gaya mun gaskiya.
Ranka yaɗe, wallahi iya gaskiya ta Allah, abin da zani kawai zan gaya maka wallahi. Abin da zani kawai zan gaya ma. Allah, wallahi zan gaya ma gaskiya.
To, Officer.
Faɗa mana.
Ah, zan faɗa.
Gaya mun to, ina jin.
Akwai lokacin da
Yau Aminu, kagan Allah yadda za mu yi ƙoƙarin mu daƙile wasu hanyoyi da ake bi ana yin wani cin hanci game da wannan jarabawa, kuma muna so za mu mayar da abin ya zama sauƙi, ya zama based on computer, kamar yadda kun ga kaga idan muka yi wannan tsarin, shi ma hakan zai sa ɗalibai dole za su yi dinga yin karatu da kansu.
Gaskiya ne, ranka ya daɗe. Hakan idan aka yi yana da amfani, saboda yanzu ɗalibai da yawa ba sa karatu wajen yin jarabawa, kawai suna da depending ne da cewa ai idan muka zo za mu biya kuɗin cin hanci domin a wannan a ba su amsa.
Haka ne, na yi wannan nazarin ne, kuma Allah ya ina ganin za mu yi amfani da haka. Kuma mu ma hakan kaga zai ba mu sauƙi wajen maka jarabawan ɗalibai, inda ba sai mun je mun tura su wasu gurare can masu wahala ba, da mutum ya yi jarabawa a lokacin zai san ma me yake.
Gaskiya ne wannan yayi gaskiya.
Kaga ina so in zuwa nan gaba zan shigar da abun zuwa hukumar WAEC ɗin.
Gaskiya ne wannan yayi.
Kai, kin ji wata iriyar yunwa da nake ji kuwa?
Yunwa kuma?
Wallahi.
Bara na ɗauko abinci. To ga abinci. To ga abinci.
Okay.
Na mance ban ɗauko sabon spoon ba.
A'a, ba sai kin wahalar da kanki ba. Samu guri ki zauna ki gani.
Ai da ah lallai.
Ba ki san na yi boring ba?
Ai na ga alama.
Ai Abincin ma kawai dan na gaji ne shi yasa ba zan iya tashi in girka ba.
Na ga alama.
Ai wata rana zan baki mamaki. Kawai sai dai ki ga na girka.
Ai ka riga ma ka gama bani mamaki.
Ko?
Tunda an mana tuwo mun kasa ci a gidan nan dai. To an bar abincin a buɗe.
Oh.
Ka gani ba aikin kenan fa.
Kin san yunwa in tana damun mutum.
Allah ya sa dai ban cika yayi ce.
Kai. Gaskiya ina ganin ban taɓa cin irin abinci mai daɗin wannan ba.
Ka san menene?
Sai kin faɗa.
Dama akwai magana da nake so in yi da kai.
Okay.
Kaga ya kamata ka nema wa Ahmad aiki.
Wallahi akwai wasu abubuwa da nake so ne ko bari in ya so sai in fuskanto kansa. Ina sanar da shi ai.
To shi kenan, Allah ya taimaka.
Amin amin.
Rayuwa in ka aikata aikin gaskiya, gaskiya, duka inda ka je za ka zama mai juriya, juriya. Samkar ka zamto mai kwaɗayin duniya, duniya. Kai za ka zubi da hawaye a idaniya ɗan uwa.